Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu 'yan bindiga sun kashe basarake da mutum shida sun banka wa ƙauye wuta a jihar Katsina. Sai ku kasance tare da ni domin jin cikakken labarin. 'Yan bindiga sun kashe mutum dagacin 'yan Nasarawa cikin ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Mamacin mai suna Haruna Wakili an bindige shi tare da wasu mutum biyar, sannan kuma aka ƙona motoci da kantunan kayan masarufi da gidaje. Mazauna yankin sun shaida wa wakilinmu cewa maharan sun gudu da mutum 38 waɗanda suka haɗa da mata da ƙananan yara, kuma suka ji wa mutum 10 raunuka. Sun banka wa gidaje shida da motocin haya takwas wuta da kuma kantuna. Ƙauyen da lamarin ya faru yana kusa da sansanin zaratan sojojin Army Super Camp, waɗanda aka girke tazarar ƙasa da kilomita 5 a garin Faskari. Wannan mummunan al'amari ya faru a ranar Litinin. Sansanin sojojin dai an kafa shi ne zamanin tsohon babban kwamandan askarawan Najeriya, Janar Tukur Buratai, cikin shekarar 2018. Maharan sun shigo a shirye, domin ni dai ban taɓa ganin irin wannan dandazon 'yan bindiga irin waɗannan ba, cewar wani mazaunin ƙauyen mai suna Auwal Liman. Ya shaidawa wakilinmu cewa gudu ya shige cikin daji lokacin da aka kai musu harin. Ina gudu 'yan bindiga na harbo harsasai kan mai uwa da wabi. A daidai lokacin ne kuma wasu 'yan bindigar kuma suka riƙa bankawa gidaje da motoci wuta. Maharan sun shiga ƙauyen da misalin ƙarfe 11 na dare, kuma suka tare mashigar garin, don ma kada sojoji ko 'yan sa-kai su kai ɗauki. Liman ya shaida wa wakilinmu cewa an rufe gawarwakin mutum shida ɗin da aka kashe wayewar garin yau Talata. A yau dai mun bani mun lalace, ba mu iya zuwa gonakinmu. Idan muka zauna gida ba mu fita zuwa kasuwa, sai 'yan bindiga su biyo mu har gida suna kashe mu. Wani mazaunin garin mai suna Abdullahi Adamu ya shaida wa wakilinmu cewa maharan ba su da imani ko kaɗan. Sun ɗauki ƙaramin yaro suka saka shi cikin ɗaki suka banka wa ɗakin wuta, kuma suka yi wa wani dattijo yankan rago. Adamu ya ce shi tserewa ya hau wani tsauni ya ɓoye, bai sauko ba sai da jijjifin safiya. Ya ce ya daina tunanin kai masu wani agajin tsaron lafiyarsu daga gwamnati ko jami'an tsaro. Kakakin yaɗa labaran 'yan sandan jihar Katsina Abubakar Sadiq Aliyu ya tabbatar da kai mummunan farmakin. A nan dai sai mu ce Allah ya kyauta, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan mutane.